Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da dawowa zauren Jita, a wani ɓangare na musamman da za mu ke tattauna al'amura da suka shafi shari'a tare da barista wacce za ta gabatar da kanta da kanta. Aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Barista, sannu da zuwa.
Yawwa.
Wannan ne farkon zuwanki zauren Jita. Ce ma zauren ke ce mace ta biyu ko ina ga ta uku da ta fara shigowa zauren.
Gaskiya ne.
So a ɓangaren shari'a dai ke ce ta farko. So zan so ki gabatar da kanki kafin mu shiga shirin gadan-gadan.
Ok, to rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. So jama'a, assalamu alaikum, ina yi ma duk masu bibiyan wannan shiri sallama irin ta addinin Musulunci. Sunana kamar yadda ya gabata, Barista Hasiya Muhammad Imam. Ina aiki da Legal Aid Council of Nigeria, Kano Office, wato ofishin lauyoyi na gwamnatin tarayya wanda suke taimakawa ko suke tallafawa marasa ƙarfi wanda ba su da hali ko nauyi ko kuɗi ko yadda za su yi su ɗauki lauya da lokacin da matsala ta same su. So sai gwamnati ta yi irin wannan ofis ɗin, ya zamanto cewar duk wanda yake da damuwa ko yake da wani matsala ko wani case ko wani neman shawara, so zai zo wurin mu direct, wanda ofis ɗinmu yana nan a gidan Murtala, hawa na ɗaya.
Kenan gwamnati ce take biyan ku yi wa al'umma aiki?
Eh, mu ma'aikatan gwamnati ne kamar kowane ma'aikacin gwamnati.
Haka kuke.
Mu federal staff ne na gwamnati. Kuma wannan
Shi ne za a ce alƙalan gwamnati kenan ko lauyoyi na gwamnati?
Na federal government. Wanda kuma kowane jiha muna da office. Yanda in abu ya tashi ko da a wani gari ne, za mu iya making referral. Kuma kowane irin cases muna yi. Muna yin criminal cases, muna yin civil cases, muna yin mediation, harkan gado, kowane irin case in dai har mutum yana da damuwa, to muna nan muna yin sa. Kuma shi wannan office ɗin ko da an zo ba kuɗi ake biya ba. Tunda gwamnati ce, ma'aikatan gwamnati ne, gwamnati take kula da mu, so ba wai kuɗi ne za a zo a biya shi kamar yadda ake ɗaukan private lawyers ba.
To tambaya ta ta farko, barista, a mahangarki mene ya hassasa taɓarɓarewar harkar shari'a a ƙasa?
Eh to, gaskiya idan ana maganar taɓarɓarewar harkar shari'a, ba za a ɗauki nauyin a ɗora wa wani sashi guda ɗaya ba. Nauyi ne ga baki ɗaya na kowa da kowa, ma'ana shi ne nauyi ne tun daga kan ita kanta gwamnatin, masu shari'ar, lauyoyin, su har su sassan shari'a. In muka ce in sassan shari'a a shari'ance ana nufin duka parties, wato da mai ƙara da mara ƙara. Saboda a wani gurin sai ka gani su kansu masu ƙaran suna taimakawa wajen taɓarɓarewar wasu abubuwan saboda babu awareness. Ba su san right ɗinsu ba wasu, ba su san inda ya kamata su je su kai ƙaran ba, ba su san wani lawyer ya kamata su ɗauka ba, to sai su yi rashin sa'a sai su faɗa a wani hannun da ba shi ya kamata ba. So wannan taɓarɓarewar, gaskiyar magana, collective abu ne da aka samu daga kowane side, because kowane side ka ɗauka za ka samu akwai ɓata gari a ciki ko kuma akwai wanda ya kamata su yi abin da ya kamata ba sa yi. So ba za ka iya ka pinpointing kawai gefe ɗaya ka ce a'a, a'a, lauyoyi ne masu laifi, a'a, alƙalai ne masu laifi, a'a, haka ba zai yiwu ba. So dukka gabaki ɗaya sashi ne da yake buƙata. Sannan kuma in muka ce mun ɗauki abin daga gefen gwamnati, akwai wasu haƙƙuna da ya kamata a ce ita gwamnatin ta sauke su akan ma'aikatanta, wanda wannan shine zai ba su dama su samu ƙarfin yin ayyukan. So sai ya zamanto cewar wa'annan haƙuƙunan gwamnati tana ɗan gazawa wani lokacin, kamar rashin kayan aiki, rashin manpower. Za ka ga inda ya kamata ka samu ma'aikata 10, watakila sai ka samu guda uku ko guda huɗu. To wannan sai sa rashin wannan manpower ɗin shi ma zai sa a samu taɓarɓarewar aikin da ya kamata mutum 10 su yi, sun zo su uku suna yi, kaga ba za a samu input ɗin da ake so a samu yadda ya kamata.
An takura musu, an takure su sosai. So tunda shirin ina so mu ba shi lokaci ko da yaushe, duk sanda Allah ya sa kina da time zaki ke shigowa domin a wayewa da mutanen mu kai. Wanda na fuskanta a arewacin ƙasar nan muna da ƙarancin wayewa ta fannin shari'a. Ba mu san right ɗinmu ta ina ne ba, sannan ba mu san haƙƙi ma na mu shiga mu yi wa wani abu ba. Misali kamar ɓangaren social media za mu fara ɗaukar shi da mutane kawai za su kafa hoton wani su je su yi ta magana a kan shi. So wannan mai dokar ƙasa ta ce a kai, za ga wani ka shiga hurumin wani ne ma.
Amma mutanenmu ba su sani ba.
Shi ne a yi amfani kamar yanzu, kamar ku da kuka shigo, da kuma irin ku da muke so su karu, da kuma wasu da suke taimakawa. Wannan abin da muke shine zai ba da damar a samu wayewar kai. Abin da mutane din ba su sani ba sai su sani. Ai doka akwai mutunci. Kowa yana da right ɗin shi, kuma wannan mutuncin ana so a protecting ɗin shi. Akwai right to dignity, kuma is a constitutional provision. Dole ne a mutunta ka, kai ma ka mutunta. So ba wani wanda yake da dama kawai haka kawai from nowhere mutum ya je ya taɓa mutuncinka, ko ya shiga social media, ko ya shiga ya je ya bata, ko ba wannan damar gaskiya, because wancan constitutional provision din ai is supreme. Shine ba wani provision da yake sama da shi. Aka ce right to dignity, so wannan dignity din dole a mutunta ka. Shi yasa akwai cases da yawa da aka yi ta yi wanda zaka ga yara sun je sun faffaɗi wasu abubuwa, daga baya a kama su, a je a hukunta su. So akwai hukunci mai zaman kanshi, akwai kuma doka mai zaman kanta akan duk wanda ya yi wannan, dole ne a kama shi. Kuma in ka ɗauki criminal aspect ɗin ma, ai wani lokacin za ka yi taking ɗin shi as defamation of character, because mutuncinka aka taɓa, abin da ba shi kake yi ba an je an yi.
Character,
So wannan abubuwan da ake yi a social media, wannan is contrary to the law. Shari'a ba ta yadda da shi ba. Duk kuma wanda aka kama shi ya aikata irin wannan, to dole shari'a za ta hukunta shi daidai da abin da ya aikata.
To, kafin mai nisa, za mu so mu ji wane ne lauya, kuma ita kanta kotun mecece kotu?
To, na farko dai dama tun bayan da ko tun da can ma, ko tun da aka halicci ɗan adam, sai aka halicci kuma doka, aka halicci yadda za a yi dokanta. Ko da can ma misali da ko Turawa da suka zo ma misali, ai sun zo da shari'ar su. Misali, ba wai Islamic law nake nufi ba, ai su suka zo da tsarin shari'a. Sai zamanto cewar ko lokacin da suka zo sun tarar da mutane 'yan Najeriya, ina ce 'yan Najeriya, misali mu ɗauki Hausa.
Arewa.
Arewa misali, mu ɗauki Arewa, ai sun tarar da mu a kan namu, saboda ko da can akwai, ko da can da babu kotuna misali, akwai sarki, akwai dagaci, akwai mai unguwa wanda channel ne yake biyowa, akwai hakimi.
Sarki.
So kaga daman can akwai shari'a, to abu yana tafiya.
Shi sarki shine babban kotu kenan, shine alkali.
Shi sarki a wancan lokacin. Ai da can kamar traditional leaders ko rulers, ai su ne suke yin hukunci akan abu. To saboda ilimi da ake samu da ƙarin ilimin da ake samu da wayewa da kuma ci gaban da ake samu, shine har aka zo aka samu ilimin, har aka zo aka yi kotun, aka zo kuma aka samu lauyoyi. Su kuma lauyoyi two part ne, saboda ko a addini an yadda da wakilci. Addinin Musulunci ma ya yadda da wakilci, saboda ai akwai wanda ba zai iya taba iya magana a kotun ba ma. Ba zai taba iya magana da kotun.
Mutane iri-iri ne.
Mutane akwai wanda in ya je- Ko yana da gaskiya.
Ko yana da gaskiya.
To kuma sai a law din ya ce gaba ɗaya generally, sai law ya ce wai da a kulle mai laifi, ai mara laifi mutum ɗaya, so gwara a saki mutum 99 masu laifi, saboda shi koyaushe law adalci yake so. So sai yake gani zai fi adalci a ce ba a ɗaura mai laifi wanda bai yi laifi ba mutum ɗaya akan a saki mutum 99.
guda ɗaya ba, akan an ɗaure
So saboda haka shi ya sa sai aka yi lauyoyin guda biyu. Sannan akwai cases da suke a Nigeria. Muna da cases, akwai minor offenses, akwai capital offenses. Su minor offenses su ne laifi ƙanana ƙanana kamar sata haka, faɗa, violence, irin dai in ƙanana ƙananan laifi. To wannan baya buƙatar lauya kwata-kwata. Amma akwai capital offenses wanda ko ka ansa ko baka ansa ba, dole sai da lauya a cikinsu. Misali, akwai kisan kai, akwai armed robbery, akwai rape. Su muke cewa capital offenses.
Capital offense.
Duk da akwai wasu da suke magana cewa rape ma ba zai zama capital offense ba, amma shi ma gaskiya dole sai an tafi manyan kotuna, kuma ba a yin shi sai da lauya. So ko da ka zo kotu ka ce ni na aikata wannan laifin, na yi na kashe shi, so ta fannin shari'a ba za a yi proving cewar eh ka an yadda da wannan ba. Abin da yasa akwai lokacin baya mutane da suke yin laifi, idan suka yi laifi ko ba su yi laifi ba, sai in aka kawo su kotu, saboda takaici wani an kawo shi bai aikata laifi ba, wannan bakin cikin kawai ana kawo shi bai yi laifin ba, eh ni na yi.
Sai ya amsa.
An ce kai kisan ka, eh ni na yi.
kawai,
To sai ya zamanto cewar an zo an yi finding situation ana hukunta mutane akan laifin da ba su yi ba.
Mutane innocent mutane.
Eh, innocent mutane. Sai aka ce to abin da za a yi, law din sai yi reviewing cewar yana nan a cikin provision na law.
Ko da ka aikata laifi, in dai capital offense ne, kai pleading cewar you are guilty, to sai kotu ta sa maka you are not guilty. Wato abin da ake nufi, sai kotu ta rubuta a rubuta cewar baka aikata wannan laifin ba. Ba wai fa dan baka aikata ba, a'a, tana so a zo a tabbatar mata da ka aikata wannan laifin, saboda kar a hukunta ka cikin fushi da haushi. Wani yana gani yadda nake da wani, a ce ya kawo ni kara, to tunda an kawo ni a yi min duk abin da za a yi min, ma kashe ni za a yi, a kashe ni.
Karin ma ba shi ce a rufe ni a je a yadda mukullin a teku.
Na aikata ma, kuma bai san komai akan shi ba. To sai aka ce to ana kwarar wasu. Abin da ya kamata, in dai babban laifi ne aka kawo mutum a kan shi, to a yi ƙoƙari a kawo shaidu wanda za su tabbatar da ya aikata wannan laifin. Kuma wani lokacin za ka ga mutane sai su ce ya yi fa kisan nan fa, amma an sake shi. To ita shari'a ko ita kotu abin guda biyu kawai take dubawa in za ta yi hukunci. Na farko shine shaidu, na biyu ikirari. Saboda daga shari'ar Musulunci har conventional courts an yadda da ikirari. Addinin Musulunci ya yadda da ikirari.
Mutum ya ikirarin abu.
In kai ikirarin abu a kotun shari'ar Musulunci, aka tabbatar kana cikin hankalinka, ba mahaukaci ne kai ba, ba tirsasa ka akai ba, to sai a yi amfani da wannan ikirarin sai a maka hukunci. To in ma a conventional court ne, akwai abin da muke cewa statement. Wato statement ɗinka da ka rubuta lokacin da aka kai ka gurin 'yan sanda, shi ne ake cewa in confessional statement ne. Shi ma kaga ana nufin kamar ikirari kenan. Kai ka rubuta statement ɗin nan, to abin da kotu za ta yi shine ta tabbatar cewar ba tirsasa ka aka yi ba, ba dole aka yi maka ba, ba dukanka aka yi ba. Idan har kotu ta tabbatar da wannan cewar wannan abubuwan babu su, a haƙƙin kanka ka tabbatar cewar ka aikata wannan laifin, to sai kotu ta yi maka hukunci a kan wannan.
To irin cases ɗin da ake samu yanzu, kamar kisa, kashe-kashen da aka yi a Kano, muna da tarihin shi iri-iri. Kuma har yanzu ba mu ji an yanke wa wani hukunci, kamar wanda suka yi kisa. Zan tuna shekaru 5 har 10 ma da suka wuce, ga wanda ya faru recently da ya haura ya yanka matan nan da iyalinta. Amma sai ki ji bayan 'yan kwanaki abin ya wuce, mutane ba sa ji wani irin hukunci aka yanke, ko kuma sai a ajiye su a gidan yari shekara da shekaru.
A kamar dai ina gani kamar mu ɗauka daga 5 years zuwa yanzu. Major kisan da aka yi a Kano wanda ya zama classical case, misali. Idan muka ɗauki first, za mu iya tuna akwai case ɗin Baba. Wani yaro Baba.
Wanda yake a Court Road ne, Zoo Road ne?
Yawwa, ina ga kamar shine the first case da ya zama dai ya ɗauki magana irin wannan.
first one
Na biyu akwai case ɗin Hanifa. Na uku akwai case ɗin ɗan China.
Ɗan China da ya kashe mai neman, wanda yake neman aure.
Na huɗu shine case ɗin su Umar yanzu. Ina jin dai kamar
Amma akwai wani na shida da ko saurayi aka ce.
Akwai case ɗin Cucu.
Yawwa, ƙwarai.
Yawwa, su ne ai cases ɗin guda biyar da So kaga case na farko na Baba, an yanke mishi hukunci death by hanging tuntuni.
guda shida.
Case ɗin Hanifa, luckily enough ni ne case ɗin Hanifa. Ni ke da ni ce defense counsel na su wanda su Abdulmalik. So an yanke musu hukunci. Kamar na su Abdulmalik an yanke musu hukunci su ma death by hanging. Shi ma ɗan China an yanke mishi hukunci. Kaga duk ukun nan an yanke musu hukunci. Case ɗin Cucu har yanzu ana nan. Dama abin da ya fara tsaye da case ɗin Cucu, daga farko aka lauyoyinta suka fara magana cewar kamar ko a tabbatar ko tana da taɓin hankali ko ba ta da shi. So wannan process ɗin na wannan sai ya delay. So a ƙarshe dai aka tabbatar cewar lafiyanta ƙalau. So sai aka ci gaba Da wannan case ɗin.
da case ɗin.
Sai wannan last case na Umar. Case ɗin Umar yanzu har an yi arraignment. Ma'ana an karanta musu takardar tuhumar su. Har ma shi Umar, ina ga kamar ya yadda ya yi pleading guilty akan abubuwan da aka yi mishi. So still, kamar yadda na faɗa a bayan nan, dole sai an zo an yi proving. Maybe by way of, tunda ba wani shaidu shi nasu, da wuya a samu shaidu wanda suka gani. So amma akwai statement. Saboda lokacin da aka je ɗaukar statement ɗin a can headquarter, staff ɗin mu suna gurin. So da su aka yi wannan statement ɗin. So na san wannan yana pipeline. So abin da mutane suke magana shine, dan me yasa ba a kashe su? Shine kamar point ɗin da ko ina za a yi ta magana, me yasa ba za a kashe su ba? To shi wannan constitutional provisions ɗin sai ya ba da chance cewar idan aka yanke maka hukunci a high court, you have so so date, misali, within which to ka yi appeal.
Ka ɗaukaka ƙara.
Ka ɗaukaka ƙara. So idan ka ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal, ita ma daga Court of Appeal in ta yi affirming ko ta yi quashing decision ɗin, so sai a ce to kana da time ka tafi Supreme Court. So abin da yasa ake samun delay a Supreme Court, guda ɗaya muke da ita a Nigeria, ita ce a Abuja. So duk wani cases na Nigeria gabaki ɗaya, 36
Mu mutane miliyan 100 kusan 200.
To dukkanin za a kai su. So dukkanin za a kai su. So you can imagine, yanzu za ka iya zuwa case ɗinka ya tafi Supreme Court yanzu ya tafi a April ɗin nan. Ba za ka tashi samun date ba misali sai 2028.
Shekara 3 kenan da suke layi.
Because akwai wasu da suke layi.
Subhanallah.
Saboda kowa nan zai kai case ɗin shi. So shi yasa muke gani ya kamata Kowane a wani ai kaga ai tribunal ake yi, wani election petition ake yi.
Hadda na harkar siyasa da kowa. Tribunal ne, wannan criminal case ne.
To cases ɗin da suke tafiya Supreme Court ɗin sai su zamanto suna da yawa. Sannan kuma Supreme Court ba kamar magistrate court ko high court da kullum kullum take zama ba. Ba haka ba ne, suna da tsarin su da yanda suke abubuwan su. So shi yasa cases sai su daɗe. Yanzu kamar case ɗin shi Abdulmalik, an je Court of Appeal, an ƙara tabbatar da hukuncin high court yanzu. So yanzu sun tafi Supreme Court. So da a ce kamar high court ne kuma magistrate court, haka expecting sati 2, wata ɗaya.
An gama.
So yanzu maybe, ban san koyaushe ba ne, amma na san za su iya kaiwa next year kafin a kirawo su. So shine abin da yake kawo delay.
Amma yana prison.
Suna prison dukansu. So abin da yake faruwa shine wannan hukuncin da aka ce a yi musu. So ba za fa a yi wannan hukuncin ba har sai sun yi exhausting duka wannan time ɗin, wannan damar.
Damar da suke da shi.
Sai an je, idan yau Supreme Court ta ce to shikenan, mu ma mun duba, mun gani, mun yi affirming, wato mun tabbatar mun yadda da hukuncin da High Court ta yi da hukuncin da Court of Appeal ta yi, to yanzu mun yadda cewar ai hanging ɗinsu, death by hanging. To nowhere, ba kuma inda za su je. To abin da yake kawo delay ɗin, har yau ba a taɓa ganin wa'annan hukuncin sun tabbata ba, har yau fa ba a kai can ba.
Yanke. Da har shi na farkon case ɗin da aka yi a Kano?
A'a, na Baba ban san ko an yi appeal ba, tunda dama ba mu muka yi case ba. Shi na Hanifa, abin da yasa na sani, idan kai case wani lokacin kana so za a yi appeal, ko ba kai za ka yi ba, ana neman consent. So kai ne za ka je ka zauna da su, ka gaya musu cewa za a yi musu appeal, sun yadda a yi musu.
Sun yadda a yi.
So kaga you are in the picture, ka riga ka sani.
Gane.
So case ɗin da ba kai kai ba, ba za ka sani ba. So ban san na Baba ko an yi ko ba a yi ba, amma dai confirm na Abdulmalik, na case ɗin Hanifa an yi, Court of Appeal ta ƙara affirming decision ɗin. Yanzu na san they are on their way su isa Supreme Court. Daga nan kuma sai su jira, sai kuma an yi hukunci, abin da ya biyo baya to shine kuma sai a yi taking action. In cewa aka yi ba a yadda da abin da ya faru a baya ba, a sake su, dole a sake su. Idan kuma kotun ta ce eh, ta yadda da duk hujjojin da aka kawo, tunda ita Supreme Court da Court of Appeal ba kamar High Court bane, ba kotu ce da mutum zai je as a person a ɗauke su kamar yadda aka kai su High Court. A'a, magana ake ta takarda, magana ake ta brief, magana ake ta legal argument, magana ake ta duk abin da aka rubuta a takarda ake karanta shi, ake yin hukunci. So shi yasa ake samun wannan delay din.
So is it okay yanda police, nake ganin 'yan sanda in sun kama mai laifi su yi mishi bidiyo ya yadda, kamar ya confessing kenan, kamar yadda kuke cewa, wannan statement ɗin ne suke yin shi a bidiyo ko?
Kamar years back, idan aka kai mutum police station, so sai su masa, sai su ɗauki statement ɗin shi, shine procedure ɗin. So sai aka ringa samun matsaltsalu wajen ɗaukan statement ɗin, wasu ana torturing ɗinsu, wasu ana ba su wahala, wasu ana musu promise. So sai aka samu section a Evidence Act, sai ya ce duk sanda za a ɗauki statement na mai laifi, ya zama voluntarily ya ɗauki wannan statement.
statement
To sai still aka ci gaba da samun matsala. So sai aka zo aka samu 2019 Administration of Criminal Justice Law 2019, Kano State, aka yi sabuwar doka. Ita wannan dokar sai ta ce dole yanzu in za a yi ɗauki statement ɗin mutum a yi video recording. Sannan idan ana video recording ɗin, ya zamanto akwai 'yan uwansa A gurin.
a gurin.
Idan babu 'yan uwansa, dole ya zama akwai lauyan shi. Idan ba shi da lauya, from nowhere dole sai mu lauyoyin legal aid, dole mu kasance muna gurin.
Lauyan
So idan aka kawo mutum yanzu, ka je aka kai shi, ba wannan video recording ɗin, ba
Evidence irin wannan.
Ba ɗan uwansa, ba lauya daga legal aid. To a ƙarshe gaskiya statement ɗin yana shaking. Wani ma idan aka samu defense counsel mai kyau, statement ma ba zai karɓu ba, because ai an tafi contrary to wancan provisions ɗin da ya ce dole.
Kyau, sai a sake mutum. Da aka bayar.
Saboda misali yanzu za a kawo wani daga Tudun Wada Ɗan Kade, daga Doguwa, kawai daga can sun gama nasu za su kawo state CID. So sanda 'yan sanda su ɗauki statement ɗin shi, maybe ba a samu mutum daga Doguwa ko Tudun Wada, wani ma ba 'yan uwansu.
Ya zo ba.
So sai aka ce ku kira lauyan legal aid. So mu kuma da muke nan ko yaushe, ko dare ko rana, sai su kirawo mu, sai su ce to ga defendant an samu kuma ba 'yan uwan shi. So sai mu je, sai a ɗauki wannan statement ɗin, a yi recording statement ɗin shi muna nan, kuma a rubuta muna nan. A ƙarshe ma in dai har muna nan aka yi, muna countersigning a jikin statement ɗin cewar mu legal aid muna nan, ba a yi forcing. Saboda ita shari'a abin da kawai take so ta tabbatar shine sanda aka rubuta wannan bayanin a haƙƙin kansa ya bayar, ba a takura shi ba.
Ba a tilasta shi ba.
So kaga idan har ɗan uwanka yana nan ko kuma lauyanka yana nan, to da wuya a ce an tirsasa ka, unlike da daga kai kawai sai wanda zai ɗauki statement ɗin ne. So komai yana iya yiwuwa.
Shine ake yin wannan tirsasawar.
Shine ake wannan tirsasa. Ita kuma law ɗin cewa ta duk statement ɗin da aka ɗauke shi, in dai an tirsasa wa mutum, to ba a ɗauke shi voluntarily ba, kuma kotu ba za ta yi admitting ɗin shi ba. Kuma duk sanda ya kasance ana criminal case, aka zo statement ɗinka babu shi a gaban kotu, kotu bata karɓe shi ba, to kamar half of your case ya ma riga ya tafi. Because ba wani statement da zai tabbatar. Misali yanzu aka kawo case, sai aka zo ba cikakken shaida, sai aka ce to the only thing da kotu za ta yi relying statement ɗinka, sai aka zo ba statement ɗin, ko kuma statement ɗin an yi proving cewa under duress aka ɗauki wannan statement ɗin. So a ƙarshe kotu za ta yi ruling cewar wannan statement ɗin an ɗauke shi involuntary, da saboda haka is not admissible. Kaga ba komai gaban kotu. A ƙarshe dole kotu ta sallame ka, saboda babu abin da za ta dogara da shi ta hukunta ka.
Ga ban sai wanda yake ciki. So za mu so ki ɗan bamu labari, kin taɓa cin karo da case ɗin da aka yanke wa wanda bai ji ba bai gani ba hukunci?
Eh, akwai recent case da na yi wanda ya ma tafi viral gaskiya.
Wanne?
Don BBC da sauran media duk mun yi interview da su. Wato akwai wani mutumi da ake ce mishi Ɗan Gongola. Mun je visit last 2 years. Mun je visit. Akwai court visit da muke zuwa on our own daga legal aid. Idan muka ɗan ebi lokaci, so sai mu je wanda aka manta da su, da wanda suka daɗe, da wanda ba su da lauya, sai mu tattara su. Sai mu zo mu yi musu abin da ya dace. So a irin wannan visit ɗin sai muka samu shi wannan a Janguza prison.
Ɗan Gongola.
So da muka same shi, sai muka file, sai muka gani wai shekaran shi 22 a prison. So sai muka sa aka kirawo shi. Muka ɗauki details ɗin shi. So a bayanin da ya bamu, ya yi bayani cewar a lokacin bai fi shekara 30 ko there about, ko ma bai kai ba. So shi yana harkan shi ne a Galadima, manja, harkan manja, man gyaɗa, abin da yake kenan. So sai aka zo aka kama shi. Wai aka ce na cikin wasu armed robbers da ake suspecting sun yi robbery a Bichi. So mu abin da ya ɗaga mana hankali a wannan lokacin, har ni da wasu lawyers muka shiga wannan case ɗin, sai ya zamanto cewar shari'a court aka kai shi. Da aka kai shi shari'a court, sai aka yanke mishi hukunci, I think it's 2014 case ɗin. Sai aka yanke mishi hukunci cewar tunda an tabbatar ya aikata wannan laifin, a yanke mishi kafan dama da hannun hagu. Haka hukuncin aka ce. So sai muka ga cewar a'a, a wannan shekara 20 ɗin da ya yi, ba a yanke mishi kafan ba, ba a yanke mishi hannun ba. So matsalan shine, ko da ma ba wannan hukuncin aka yi masa ba, a lokacin da ya laifi hukuncin bai kai shekara 22 ba. So kaga wannan zaman da yake na wannan shekara 22, ko da ma ya aikata laifin, So ai ya ma cinye shi.
Ya biya biyu, Ya aikata laifin. Ya cinye shi.
So wannan zaman da ya wuce daidai hukuncin shi, ai an tauye masa haƙƙinsa. Right of movement ɗin shi an tauye mishi. Saboda haka sai muka fara bincike. So sai muka zo daga kotun, muka samo record, daga record muka zo muka yi duk abin da ya kamata, muka tafi Court of Appeal. Muka yi raising wannan issue ɗin a Court of Appeal cewar ko da ma ya aikata laifin, ya cinye hukunci, because a wancan lokacin da ya laifin bana jin hukuncin ma ya kai shekara 20.
A lokacin.
So zai zama sha wani abu.
Sha ne,
So wannan shekarun da ya ƙara, ai kaga kamar
Ya yi paying dues ɗin shi.
Right ɗinsa aka yi infringing. So sai muka yi ta ƙoƙari a Court of Appeal. Luckily enough kuma da muka yi appeal ɗin, appeal ɗin ya zama succeeded. Aka discharging ɗin shi, aka sallame shi, aka fito da shi. Ina jin kamar February ɗin nan ne muka fita da shi, either January ko February.
To ba wani abu da aka bashi na yanda aka tauye mai haƙƙi wayannan shekaru?
Eh, gaskiya ba.
Inda aka ci gaba ana yi, sai a ce gwamnati ko police da suka kama shi ko alƙali ko wani dai.
Eh, a lokacin shi alƙalin da yake sun gaskiya ya daɗe da yin ritaya. Na farko kenan. Na biyu kuma su 'yan sandan da suka yi lokacin ana farko farkon kafin a zo su end of SARS ɗin nan. Yau kafin a zo to 'yan SARS ne a wannan lokacin. Sannan in ka ce za ka yi raising akan gwamnati ta biya shi, sai ka yi establishing a lot of things. Dama babu zancen ma zancen alkali a ciki, because alkali ya yi shari'a ne, ya hukunci, which is normal. So idan ka ce za ka yi establishing 'yan sandan baya, because akwai torture
A case ɗin.
A lokacin a SARS ɗin, don yanzu haka hannayen shi guda biyu ba sa amfani.
Sun tashi daga
Tun lokacin SARS ɗin, saboda duka da wahala.
da suka dinga yi.
Eh, to kaga idan ka ce za ka establish na farko yanzu ba zai iya ce maka da wane da wane ba ne. So kuma ba za ka ce za ka kai police ga baki ɗaya 'yan sanda ka ce za ka kai su ƙara ba. Dama da misali za a san suwaye da suwaye, so sai ka sa sunansu, sai kuma ka sa sunan ma'aikatar tasu, ka haɗa su. To amma yanzu in ka ce ka kai ma'aikatar ƙarawa ka kai, dole sai an nemo wa'yancan. Shi kuma ba zai iya riƙe sunan da wane da wane da wane ba ne. Kuma secondly shine idan ka ce kana neman record bayan an kulle shi, shine aka zo aka samu problem ɗin Boko Haram, aka ƙona headquarter. So sai zama most of Abubuwan evidence da file da ba ma za ka same su ba, amma an ce wai ai tracing, because a lokacin ma ba a cika sawa ko a kwamfuta ba.
Headquarters gaba ɗaya. Files ɗinsu.
Na san lokacin ana amfani da files ne. To in ka ce ai tracing files ɗin ma ba za a samu ba, yawanci sun ƙone. So idan ka ce kana neman haƙƙin shi ta yanda ya kamata in a formal way, to gaskiya za a sha wahala. So a lokacin sai muka yi wa gwamnati, muka nemi taimakon gwamnati ta hanyar gidan rediyo da muka jajje na gwamnati, da shi bayanin da ya aka sassaka akan cewar gwamnati ta taimake shi. Shi abin da ma yake so yanzu lafiyan shi.
Ba lafiya.
Ko da ba zai samu wani compensation ba, to hannayen shi a taimake shi, saboda suna ciwo, suna me, wannan hannayen shi gaba ɗaya sun koma left haka, sun zama haka.
Hannaye ba aiki ya.
So maimakon haka, eh, duk sun zama su ba sa wani amfani.
saboda wahala.
So sai muka yi ta neman taimakon gwamnati akan ta shigo. So mutane da yawa dai sun dan taimaka masa financially akan dai wasu abubuwa haka dai kaɗan kaɗan da suka jijji a rediyo, suka ɗan taimaka masa. So amma har yanzu dai gwamnati bata shigo cikin magana ba.
Ba abin da ta yi.
So dama da a ce akwai yanda za a yi ne, so the right procedure shine sai a neman masa compensation formally, a shigar da ƙara, a yi wa a yi wato amma rashin ba evidence ɗin ko abin da zaka dogara da shi, in ka fara ma gaskiya you would end up suffering.
Formally, haka ya kamata yi. A ƙarshe dai ita gwamnati ita ya kamata ta yi adalci da system ɗin yana aiki, ko ba wani evidence ɗin, a duba wahalar da ya sha. Gashi yanzu in ya fito ma wasu ya ce gwanda ma yana prison, tunda a ƙasar nan wanda yake da lafiya ma ya ƙare, ba aikin yi, balle a ce hannayenka biyu ba sa aiki.
Wala hannayen shi biyu ba sa aiki.
To kin ga ya ƙara shiga wata prison ɗin, tunda ba wataƙila ƴan uwan shi ma ba lallai ya gansu ba bayan shekara 30.
A'a, ai da muka yi ta ƙoƙari a haka din, a hakan aka yi tracing, ai dan Maiduguri ne gaskiya.
'Yan uwan shi. To, to, to.
Asalin shi dan Maiduguri ne. So yan uwan nashi su suka zo ma suka tafi da shi. So ganin yanda yake yanzu dole in suka je za su san su suka yi ta faɗi tashi dai da muka nemo su bayan mun fara processing abubuwa, muka nemo saboda muna tunanin to in ya fita ina zai je. So a haka dai ba ma waya aka fara tracing a can garin, da ma'aikatan prison na nan Kano suka samu ma'aikatan prison na can Maiduguri, Ya faɗi unguwarsu, aka tafi aka haka dai haka dai har aka nemo 'yan uwansa.
Maiduguri.
So at last dai ran da ya fito suka zo suka tafi da shi.
Tafi da shi.
Eh, to kuma a can ɗin dai A eh, yana can Maiduguri, yana can, ya koma Maiduguri.
Ya tafi Maiduguri yanzu. To amma akwai cases irin wannan bila adadin a prison da ba su ƙirgu ba. Wannan shine guda ɗaya da kuka taɓa yi?
A gaskiya akwai cases da yawa. Akwai case ɗin da ba zan manta ba. Amma shi wannan kuma akwai abin da muke cewa kamar idan aka samu masu laifi mutum biyu. To shi wani abin da ya faru dai a case ɗin shine su uku ne, su ma robbery ne a area su Rijiyar Lemo Kurna ɗin nan. So abin da ya faru, su uku suka yi Robbery ɗin nan. Da suka yi robbery, da aka kama su, su ma lokacin SARS ne, saboda gaskiya lokacin da aka yi SARS ɗin nan, an samu problem saboda jin tsoro da komai da komai, mutum yana tunanin kar a kashe shi, kuma a gaban shi ya ga an kashe wani, so wannan zai ba shi tsoro da duk To da aka zo sai aka kama su su biyu.
Lokacin ne aka yi taɓarna. Sai admitting abun da bai yi ba.
Sai su wanda aka yi ma robbery ne sai suka ce, "A ai wallahi su sun gane fa ba mutum biyu ba ne, mutum uku ne." So sai yan SARS suka yi forcing ɗinsu, ai sai kun nemo guda ɗaya, sai kun so aka sa su a mota ana yawo. So on their way kawai sai suka ga innocent person, innocent soul yana zuwa, kawai suka ce wannan ne, wannan ne, eh. Shi kuma yana cikin friends ɗin shi. Kawai suka fito da wannan abubuwan nasu, suka kama shi, suka sa mishi ankwa. Abokanan shi suka taso, "Me ya faru?" "Ai barawo ne wannan, ba ku sani ba, ai shahararren armed robber ne." Me aka tafi da shi, sai da ya 4 years a prison. Lokacin da muka shiga case ɗin, aka fara taking witnesses. So an zo taking, an shiga defense. Dole in za ka yi defense as a defense counsel, sai ka je ka zauna da su, sun baka labarin me ya faru.
Case ɗin.
So da suna ba da labarin, ban ji suna sa shi wannan ba, irin su ce da muka je mun yi kaza da shi su ai sanda muka je mu biyu.
Na uku. Su criminals ɗin kenan.
Su criminals ɗin. So sai na tambaye shi, na ce a na ce shi me role ɗinsa a cikin wannan? Oh, kai ka san su? Ya ce shi bai san su ba, bai taɓa sanin su ba. Ce a'a, ya baka san su ba kuma? To wani role kai playing? Ya ce shi ba bai san komai ba. Har 4 years ɗin da kake nan, ya ce shi bai san komai ba. So sai na ce, to ku ku faɗa min wani role ya play. Sai suka ce su wallahi ba su san shi ba. Sai na zama shocked. Ba ku san shi ba kamar yaya? Su wannan zafin wahalar da suka sha da abin da 'yan SARS suka yi musu, kawai suna ganin shi suka faɗa.
wahalar da suka sha da SARS.
Na ce, amma kun san wannan 4 years ɗin kuka bar shi yake suffering haka? Suka ce to su dai abin da suka sani ke. Na ce to in dai har tsakaninku da Allah haka ne, to in muka je kotu ku faɗa mai shari'a. So muna zuwa kotu muka fara defense, suna cikin bayanin su suka fito suka faɗa mai shari'a, suka ce fa gashi abin da yake faruwa. Ya ce to all this while ya aka yi basu faɗa ba? Suka ce ai ba a tambaye su ba. Kuma suna jin tsoro ga abin da ya faru a can, shine har yanzu ma suke jin tsoro. To wallahi there and then mai shari'a ya discharging din shi.
Shi shekara 4 yayi.
Shekara 4 ai.
To da ba ku shiga ba sai shekara 30 ɗin shi.
A'a, da ba mu shiga ba, da ba su yi wannan bayanin ba, za a iya musu hukunci duk iri ɗaya.
Tar iri
Tunda ai su an tabbatar sun yi, akwai shaidu, an gansu.
Sun yi,
To in shaida ya zo ya ce ai ni ban ganka ba, sai kuma abokin laifin ya ce a'a, ai wallahi da wuka a hannun shi na bawa. To kai kuma sai ka ce eh, duk da ba a gankan ba, eh gaskiya ne ya bani wuka.
Ka yi admitting.
Dole za a yi maka hukunci. To sai ya zamanto cewar shi ba shi da abin da zai ce. So a nan mai shari'a ya sallame shi, aka ce an wanke shi, discharge and acquitted. Su kuma aka ce to saboda zaman da suke shekara 4 da kuma yake da suna da kuma gaskiyar da suka faɗa yanzu a gaban kotu, sai aka ce za a yi musu sassauci. Watakila maimakon a basu shekara 10, sai a ce to bari a basu shekara 7. Kuma shekara 7 ɗin ma ta fara daga ran da aka kama su.
Sun yi shekara 4, already.
Sun yi shekara 4. To kaga za su dan samu sassauci.
Sun samu sauƙi.
Shi kuma a hakan ya samu ya fita.
Barista, kamar yadda na faɗa, ina so ki dinga dawowa muna ɗan yi, don shi irin wannan cases ɗin abu ne da yake faruwa kullum, kuma muna da su bila adadin. Muna buƙatar wayar da mutanen mu kai ɓangare daban-daban. Eh, barista, kamar yadda nake faɗa, akwai abubuwa da yawa. Amma yanzu zan baki dama kafin mu rufe, faɗi wani abu ko saƙonki na ƙarshe na wannan lokacin, na wannan episode ɗin. Menene kike ganin mutane ya kamata su kiyaye ko kuma su kula da shi inda suna so su zauna lafiya kuma su san hakkinsu akan harkar shari'a?
Saƙona dai guda ɗaya nake so in ja hankalin mutane shine a daina ɗaukan doka a hannu. A daina ɗaukan doka a hannu. Saboda me? Saboda shi yasa aka yi police station, aka yi vigilante, aka yi duk wata ƙungiya da wani enforcement agency, NC, civil defense ne wanda suke kusa da mutane, a'a mai unguwa ne, duka idan abu ya faru, matasanmu yanzu suna fusata. Nan da nan sai su ɗau doka.
A ɗauki hukunci.
To kuma sai a zo sai a yi faɗuwan war. Ma'ana shine akwai case ɗin da aka taɓa yi a wata one of the local government. Yaro ɗaya ne suka yi faɗa su biyu, neighbors, irin zama dai na ƙauye. So sai ya kashe, garin faɗa sai ya kashe shi. Sai aka zo aka kawo shi, har aka zo prison. Shekaran shi 2 a prison, ba a yi case ɗin shi ba. As in, sai aka nemi beli, sai aka bada belin shi. Yana komawa sai The other house wanda aka kai 'yan uwan wancan, su kusan 10, sai suka rufar ma wannan da ya tafi on bail, saboda me ya fito, sai suka kashe shi.
'Yan uwan wancan.
Da suka kashe shi, da aka tashi in return, ita shari'a ba wai mutum ɗaya take dubawa ba, act ɗin ake dubawa.
Duka. Su waye suka yi?
Laifin da aka aikata, da wane da wane, su 10 sun yi laifi, sun kashe wane. So ba wai za a ce wai tunda mutum ɗaya suka kashe shi kenan mutum ɗaya za a kama ba.
Mutum ɗaya ne.
A ƙarshe sai da aka yi ending of a wannan family ɗin sun rasa maza 10.
Kin gani, me amfani shi?
Sun rasa maza 10. Saboda haka ni kawai jan hankalin da zan yi, matasa su yi haƙuri, su daina ɗaukan doka a hannun su. Duk sanda abu ya faru, duk hukuma da take kusa da su, su fara reporting. Ba ɗaukan doka a hannu, ba revenge. Ai ya mun, to bari ni ma sai na rama. Ko ka je ka rama akan ɗan uwansa ko akan 'yan gidansu. A'a, ita hukuma tana nan. Sai ka je ka yi reporting. Shi yasa a wannan program ɗin, insha Allah, from time to time za mu ringa fitowa da menene ma right ɗin, me ya kamata ka yi idan abu ya faru, ina ya kamata mutum ya fara sani, kuma shi me haƙƙin shi akan ƙasa, me haƙƙin ƙasa a kanka. So idan mutane suka san waɗannan abubuwan a hankali a hankali, to ina ga zai taimaka wajen za mu ɗan samu sauƙin faruwar abubuwa.
Sannan ina so in Allah ya kai mu wani segment ɗin mun zauna mu taɓo mutanen ƙauye, musamman waɗanda za ki ji an ce wancan mayya ce. Akwai cases irin wannan da yawa da ake ta fama a laƙaba wata maita.
Wallahi ni na ga tashin hankali. Wallahi na ga tashin hankali.
Akan wannan cases.
A Gaya. Na kuma je case ɗin. I'm an eyewitness. Wallahi mata sai da aka wanke mata fuskanta da barkono. Aka ba ta rabin kofi ta shanye.
Na barkono.
Na barkono.
Subhanallah.
Aka zuba mata ido. Wannan na gani, ba labari nake bayarwa ba.
Saboda zargin maita.
Kuma a lokacin da nake gaya maka, wannan matan ta kai 70 years.
Inna lillahi.
Sai da muka taimaka aka kama wajen mutum bakwai. A ƙarshe ita kanta matar sai da aka kai ta wani guri aka ajiye ta daban. Saboda ana tunanin kar ma a fito da ita a je a kashe ta. Ga mata a lokacin na gaya maka tana clocking ko 70 ko 65 a ƙauye.
Aka ce mayya ce.
Eh, wai ta ce musu wai yarinya tana, kuma yarinyar da muka yi bincike malaria take yi. Dole wani lokacin idan ana malaria ko typhoid, zaka ga mutum yana surutai.
Kin san malaria in ta yi ƙarfi,
To wallahi daga wannan surutan kawai mata tana cikin gida, tsohuwa ce, kawai sai suka je aka ɗauko ta akan mashin.
Surutai.
Aka taho da ita, ana zuwa wannan garin kawai aka
Wurin sarkin mayu ne to?
A'a, 'yan garin ne.
Kawai.
Garin inda waccan yarinya take. Kawai sai aka zo, ai gashi an kawo ta, ai ga mayyar, ai kaza, to ku tsaya, ku tsaya. Aka ɗauko barkono, aka kwaɗa shi a cikin kofi, rabin kofi, aka buɗe bakinta aka ɗura mata. So tana wannan jijjiga jijjigan, suka kuma ɗauko wani aka wanke mata fuskanta da shi.
Inna lillahi. Duk za a ce abin yana aiki.
To a lokacin Allah ya sa muna kusa, muka samu information, sai muka sauri muka je wurin DPO, DPO ya ba mu 'yan sanda. Aka tafi aka kamo wa'annan mutanen, ita kuma aka kai ta asibiti. So bayan kamar like 3 days ta ɗan huta, ta ɗan warke, shine sai aka fito da ita. Sai aka kai ta wani kamar isolation guri ma aka kai ta, aka ajiye ta, aka ba da ita a ringa kula da ita har mu gama Cases ɗin.
Amma ba a mai da ita ƙauyen ba saboda Case ɗin.
So gaskiya a ƙarshe dai gaskiya alƙalin garin, wata shari'a court ce, ya yi hukunci, aka ɗaure su, aka ba da like fine, aka ba da fine, Sannan kuma suka biya ta wasu kuɗi na asibiti da aka kashe gaskiya.
Su biya tara. Akwai irin shi da yawa. So za mu dinga taɓo su akai akai.
Sosai kuwa. A ƙauyuka ma ai wannan yayi yawa.
Ƙauyuka dole suna buƙatar Sosai.
Ai a ƙauyuka wannan yana da yawa. Don sai da na tambayi alƙalin, saboda ina gurin na ga an cases kamar biyar ko shida.
Na wannan.
Sai nake tambaya na ce a nan garin ba wani case ne sai na maita? Ya ce ai shi ne case ɗin da ya fi kowanne yawa a garin. Kuma yawanci sai ka gan aka ce mai to a mace ne. Da ni ban ina ga ko ba Maye ne, ni ban san.
A mace ake samu. Ba a taɓa ganin namiji maye ba. To Allah ya kyauta.
Gaskiya
Barista, muna godiya da lokaci da kika bamu. Ba mu so mu riƙe ki da yawa. An san akwai ayyuka a gabanki.
Gaskiya ne.
So amma dai a lokaci lokaci za ki ke shigowa da sanda kike da dama, tunda abu ne na al'umma a dinga wayar musu da kai.
To Allah ya sa mu dace.
Allah ya bar zumunci. Thank you so much. So masu kallon mu, a kun ji yadda ta kaya, sai kuma insha Allah mako na gaba in mun ƙara dawowa cikin zauren domin mu kawo muku wani sabon shiri da topic da za mu tattauna a kai. Mun gode ƙwarai.